To amma zai iya fitowa ƙasa da haka, zai iya fitowa haka, kuma zai iya fitowa sama da haka. Wallahu a'lam. Game da batun maganan farashi, bayanin da ya yi, kaman misali, ya ba da misali kaman lebura. Nawa ne kuɗin lebura da ake biyan lebura wanda zai yi aikin leburanci a rana? To wannan kuɗin shine shi da kanshi ya ce mu da kanmu za mu iya kintata kuɗin Sidra, kowane Sidra ƙwara ɗaya nawa ne, mu da kanmu za mu iya kintatawa. To sai ya ce nasararmu ne a ce an samu waɗanda suka yi mining na Sidra da yawa a ƙasashen da suke da arziki sosai. To nasararmu ne. A misali, kamar yanzu nan an ce ƙasashen United Arab yanzu sun karɓi Sidra sosai. To idan ya zamana cewa an samu da yawa ta wuraren ƙasashen United Arab, mun san cewa kafin wannan lokacin Najeriya su ne suka fi mining na Sidra. To amma ƙasashen United Arab a yanzun nan su ma sun shiga Sidra ɗin. Mai yiwuwa ko an musu bayani ne akan amfanin Sidra ɗin da mahimmancin Sidra ɗin, shine dalilin da ya sa ƙila suka shiga, su ma suka fara mining. So for that reason, misali idan za a yi amfani da kuɗin leburanci a rana ɗaya, nawa ne wannan kuɗin leburancin da ake ba wa lebura? So wannan shine farashin Sidra. To sai a kintata a gani. Na san zai yi wahala su yi amfani da na Najeriya, sabida ai an ce America su ne na biyu. Gashi yanzun nan United Arab su ma ta ɓangaren su da yawa suna yi yanzu. Mai yiwuwa ƙasashen United Arab da ta ɓangaren America idan aka haɗa su, mai yiwuwa ƙila sun fi mu yawa, mu waɗanda muke mining na Sidra a nan Najeriya. So kaga aikin leburanci a nan Najeriya yanzun nan, lebura ya fita ya aiki a biya shi wages, yana kaiwa da 3,000 ne, amma yana kaiwa har ₦5,000 a yanzun nan. A fa in a local way kenan, ka gane? Kamar kuma leburori, to idan za a yi amfani kuma da kaman manyan leburori waɗanda ake hayansu su je su yi ayyuka na leburanci, kaga za su iya samun misali 8,000 ko 10,000 a rana ta nan Najeriya kenan. To bare kuma ta can ƙasashen waje. A lokacin da muka je program a London, mun samu wani aiki wanda aikin da muke bai ba mu dama mun yi wannan aikin ba. Amman per hour za a riƙa biyan mu £11 per hour. So kaga £11 per hour kuma, misali a ce working hours namu maybe 10 hours ne ko kuma 12 hours working hours namu, sai ka yi imagining nawa ne za mu riƙa samu idan muka yi wannan aikin. Kuma aiki ne na leburanci, aikin railway ne. To ni wannan maganan da ya yi, ya ce mu duba su waye suka fi yawan miners na Sidra, sai mu kiyasta. Idan ka koma ka sake jin a wannan AMA ɗin da aka yi da shi, tambayoyin da ake mishi yake ba da amsa, ya ce ai farashin Sidra is clear. Mu da kanmu, kai da kanka za ka iya kiyastawa ka gani nawa ne farashin Sidra. Ya ce mu yi addu'a ya zamana cewa one of the richest countries, ƙasashen da suke da arziki, sun fi samun Sidra miners. So idan ya zamana cewa an fi samun Sidra miners a ƙasashen da suke da arziki sosai, to farashin Sidra zai yi daraja sosai, saboda za a kintata farashin da ake biyan mai aikin leburanci, saboda wannan mining ɗin da aka yi musu, wannan mining na coins ƙwara 10 nan, kai an baka ƙwara biyu, su sun riƙe ƙwara takwas. Wannan shine leburancin, aikin leburancin da kai ma wannan bankin Sidra ɗin kenan a wannan ranan. To shine zai zama farashin da Sidra zai fito da shi. To saboda haka Ko kaɗan ba na kallon farashin Sidra a matsayin $3 ko $5, ba na kallon shi a matsayin wannan. Ina kallon farashin Sidra tsakanin $10, mafi ƙaranci $10 zuwa $20. Su wannan shine yadda ni nake kallon farashin Sidra, saboda ina kintatawa ne da wannan kuɗin da ake ba wa lebura a aikin da zai yi a rana na waɗannan ƙasashen. Kaga yawanci abin da ya yi Ingila shine ya America. So ni kuma na zauna a Ingila, na ga yanayin yadda abubuwa suke da yadda ake biyan lebura aikin leburanci. Haka zalika za a iya kintatawa da kuma na America ma a hakan, ko da bai zo ɗaya ba ma akwai kamanceceniya, ka gani? To balantana yanzu ƙasashen United Arab ana samun Sidra miners da yawa yanzun nan, suna rajista, suna yi. Da ba su damu da shi ba, amma mai yiwuwa an ba su awareness na mahimmancin mining na Sidra. So for that reason, kaga idan za a gwada da miners na America, mai yiwuwa a gwada kuma da na United Arab ma. So ko da ma za a gwada ma da na nan Najeriya ne ma, darajan sai ya fi wannan $5 ɗin. Bare idan za a gwada da na Najeriya kawai, kaga su United Arab da America, kaga ba musu adalci ba kenan. Dole sai an gwada an saita, saboda su ma suna da Sidranians masu mining na Sidra da yawa a ɓangaren United Arab da kuma ɓangaren America. To wannan kiyasin da na yi shi yasa ni nake ganin cewa farashin Sidra $10 zuwa $20. Ni a yadda nake tunani kenan, $10 zuwa $20 mafi ƙaranci kenan, ni yadda nake gani a matsayin kowane coins ɗaya $10 zuwa $20 kowane coins ƙwara ɗaya. So ni yadda nake ganin farashin Sidra kenan. Wannan dai kaman a hasashe ne wanda shi ne da kanshi. Ni dama ni gaskiya bana hasashen a farashi, saboda kar na zo na kambama farashi ya zo ya fito ba haka ba. Ni dalilin da ya sa ma ka gama na yi wannan ma hasashen, saboda shi da kanshi CEO ɗin, da wannan baya a hira da aka yi da shi da amsa da tambayoyin da ya bayar, shi da kanshi ya ce mu je mu yi wannan gwajin. To wannan sakamakon da ya ba mu, wannan mathematics ɗin, to shi ne za mu kintata mu yi tunani a matsayin farashin da Sidra zai fito da shi. To shi yasa ni ma na nawa wannan a examination ɗin ya bani a matsayin na duba waɗannan ƙasashe masu mining na Sidra ɗin, farashin ya bani a matsayin daga dai $10 zuwa $20 kowane Sidra ɗaya. So wannan shine dai a ainihin wato a bincike da na yi, amma sanin asalin farashin Sidra sai an yi mainnet. Mai yiwuwa ya fito sama da haka, mai yiwuwa ya fito kuma ƙasa da haka, ko ya fito ƙasa da haka, ko ya fito sama da haka, ko ya fito haka, duk babu wanda ya sani sai lokacin da aka yi wannan a mainnet ɗin farashin ya fito. Amma ni na fi tunanin wannan farashi da na kintata. To amma zai iya fitowa ƙasa da haka, zai iya fitowa haka, kuma zai iya fitowa sama da haka.